Hello, yawa, ranka ya daɗe.
Hello?
Yawa, barka dai.
Barka dai.
Ina gajiya? Ai madalla. Eh, a'a, dakta ne wanda muka yi magana da kai a kemis ɗina, ka ce in tura maka bidiyon yarinyar nan wadda ta yi karaya.
Ok, na gane, ka yi mata bidiyon?
Eh, ƙwarai kuwa, eh, na yi.
A ka turo min yanzu, ina jiran ka.
To yanzu kuwa insha Allah. Yauwa. Alhamdulillah. Ya tafi, alhamdulillah. Harka ta yi. Bari in sake kwala ma kira in gaya ma cewa na turo. Bari in rangaɗa ma kira in ce na turo Alhaji.
Hello, ka tura min ne?
Eh, yawa Alhaji, na turo yanzu.
Ok, bana online ne amma bari in shiga in gani yanzu.
To ba matsala, ba matsala Alhaji.
Yawwa baban yawa, wannan shine Mubarak wanda zai haɗa ka da matan nan na ce za ka tuka mata mota. Duk wata bayani zai maka.
Ba matsala, ina jin.
To ka gaya masa aikin da zai yi?
Na faɗan masa.
To aiki ne na tuƙi.
Ya gaya mu.
Za a ɗauke ka. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Hajiya tana da saurin fushi kuma hajiya tana da faɗa.
Lokaci ya kusa, ai mun dai kana da kuɗi za mu maka biyayya.
A kuɗi fa akwai, za a baka. Duk wata albashi ₦100,000 za ta rinka baka. Idan ka lallaɓa hajiya ka bi ta a hankali, za ka more ta, za ka ci arziki, ka ba arziki a mazauninsa.
Ke gaya maka.
A to ba a lokaci.
Saɓanin haka kuma akwai matsala.
A kar ka dan bari tana da kuɗi ba.
Kwarai da gaske. Yanzu ka kowaye ka. Daman na riga na gaya mata idan na haɗu da kai zan ba ka lamba wayar ta, za ka kira ta. Ku yi magana da ita, kana kiran ta ka ce da ita ni ne Mubarak na turo ka gurin ta. Ka ce mata ni ne na turo ka saboda already na riga na gaya mata.
Shikenan, shikenan.
Wannan shine.
Ya mun.
Ƙarshe na je ne zan zo. Rayuwa ne nema ake ku ba ni guri na zo.
Na ciki.
Ni ake kira baban yawa.
Ha. Yallaɓai, lafiya na gan ku cikin gida har da 'yan sanda kuma ba sanarwa ba komai? Me ya faru?
To DPO ne ke neman ku. Ofisa, ki tafi da su kawai, ki kai su.
Ai yallaɓai, gani na yi bai kamata a ce an turo mana 'yan sanda sun zo har cikin gida ba a ce za a kama mu. Ya kamata a tsaya a fahimci juna ai na ga ko?
Ke, bari in gaya miki. Sau nawa muna turowa ku zo kwamiti muna neman ku don a san mafita ba ku zo ba. Sai yanzu da muka zo muku da 'yan sanda sannan za ku kawo ta magana. Ba wata makawa, kawai ofisa ki tafi da su.
To amma yanzu ai bai kamata a ɗauke mu a tafi da mu ba saboda ba.
Kin gani fa ba surutu na zo ki min ba. Idan muka je can za ki faɗi duk abin da kuke yi.
Ai ba mu san me muka yi ba. Yallaɓai, a duba maganan nan fa.
Ofisa, ki tafi da su kawai.
Yallaɓai, dakata. Dakata. Ina da wani bidiyo ina so in nuna maka shi, ya kamata ka kalle shi.
Kin ga, bar hotonki, ba na son gani. Bukata ta kawai ki tafi inda ake neman ku. Ofisa, ki tafi da su kawai.
Yallaɓai, ka yi haƙuri ka kalla bidiyon nan. Ya haƙuri. Gashi. Na san idan ka gama kallon bidiyon nan za ka ji daɗin bidiyon nan. Kamar kuma na ji an ce abokinku ne ko oganku ne ko ma dai waye ne shi oho. Shi ne wanda kuka taɓa turo mana ya zo mana nan har cikin gida.
Amma wannan ya aka dan Allah abin da nake so kin gane ko? Ni Wannan maganar mutumin nan yana da iyali, wallahi tallahi.
To yanzu yallaɓai tsaya. Me kake nufi? So kake yi a fasa posta bidiyon na a goge shi ko yaya?
Wannan maganar do Allah a yi haƙuri a batta.
Amal, kin yi posting ɗin bidiyon nan ne da na ciki ɗora a YouTube?
Ai sai zuwa anjima da daddare zan ɗora yadda kowa zai gani.
Kawo.
Ku taimake ku.
Ya kamata mu tafi baba, tunda kun riga kun taho da shi.
Abin da nake so, dan Allah ku yi haƙuri, bawan Allah nan yana da 'ya'ya da iyali, bai kamata a nuna shi a cikin wannan tsarin ba.
To na ji yallaɓai, yanzu ya kake so a yi? Goge bidiyon kake so a yi? Kada ɗora?
Yallaɓai, har yanzu ya maganan police station ɗin, akwai shi koko babu?
A'a, ba maganar.
Ai yallaɓai, in gaya maka wannan fa duk daga baya ne. Yanzu ni dai kawai abin da yi, tunda kun riga kun kira 'yan sanda, ya kamata mu tafi kawai.
Ranki daɗe, tafi kawai.
Mu tafi kuma?
Ki tafi, babu damuwa.
Idan DPO ya ce ina suke, me zan ce mishi?
Ke da shi na janye ƙarar, kuma ni zan zo samu DPO ma za mu tattauna da shi. Babu wani abu, wannan magana ta riga ta wuce ne a gurina. Eh, ki je kawai, babu damuwa.
Okay.
Baban yawa, kar ku kura baban yawa.